Labarin soyayyen Habib and Maryam Part 2. Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa a YouTube channel namu mai albarka, IBB Gombe TV. Mun gode. Rashin sani ya fi dare duhu. Ashe hakan shi ne mafarin duk wani damuwarsu. A shekara ta farko a jami'a lafiya lau komai yake tafiya, sai dai bayan wani lokaci ya fara ganin canji a tattare da ita. Maryam ta ja baya da shi sosai. Ya so ya san dalilin canjin, amma babu kwakwalwar amsa. Idan ya kira ta ba ta yawan ɗagawa. Hakan zai ta jarabawa ba amsa. Ya yi mata text amma kuma ba reply. Duk tana gani kin amsa kawai take. Idan ya je gidansu kuma ba ta fitowa. Hakan ya sa ya bi ta har cikin makaranta, nan ma ta ƙi kula shi. Wannan sabon halin ne ya jefa shi cikin damuwa. Tun yana ɓoyewa hakan har ƙarshe ya fara bayyanawa. Hakan ya sa ya je gurin mahaifin Maryam cikin girmamawa, yana son sanin laifin me ya aikata wa Maryam ne take azabtar da shi haka. Ran mahaifin Maryam ya ɓaci sosai, hakan ya sa ya yi mata faɗa sosai akan haka. Hakan ya sa ran Maryam ya ɓaci sosai fiye da tunani. Hakan ya sa ta tunkare shi da zafafan kalamai wanda ba daɗin ji.
Kaga, tun da kai baka san kwana biyu ba, bari na fito maka a fili. Na gaji da soyayya da kai, na gaji, na gaji, na gaji da soyayya da kai.
Habib ya kasa gaskata abin da kunnuwansa ke ji masa. Shin wai hakan gaskiya ne? Ganin hakan yake kamar a mafarki.
Maryam, kin san me kike faɗa kuwa?
Ka yi haƙuri, amma na daina son ka, rabu da ni, ka rabu da ni.
Sosai Habib ya shiga cikin tashin hankali sosai ba kaɗan ba. Ganin haka yake kamar a mafarki.
Shin anya ba mafarki nake ba kuwa? Maryam, me kike cewa ne ka? Maryam, kin san me kike faɗa kuwa, kin sani?
Ka yi haƙuri kawai, amma na daina son ka. Ka rabu da ni dan Allah.
Sosai Habib ya shiga cikin tashin hankali wanda baya misaltuwa. Damuwa ta hana shi rintsawa. Ya rasa laifin da ya mata ne take hukunta shi da wannan abu. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban wannan labarin tare da ni naku IBB Gombe. Ku ci gaba da yi mana subscribing sannan ku mana liking ku mana share. Na gode.